Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan.
Haka ake gaya mana kullum, haka ake gaya mana.
Ba ko gamsu da wannan ba?
A ba mu gamsu ba. Inda haka ne, to a dawo da tallafin man mana, tsirarin su ci gaba da saciya, talaka ya samu sauƙin rayuwa. Ai wayan a ci ne wai an kori kare daga gindin ɗinya. Kawai al'amura ne na Allah ya jefa mu hannun 'yan sari.
Uzurin akwai abubuwa da suke yanzu haka na sauƙaƙa wa al'umma, wanda dukkanin kayan da ake ce a shigo da su already yanzu haka ana ta ƙoƙarin shigo da su ƙasar nan. Ba ka ganin talaka zai samu sauƙi?
Malam Haruna, mutum ne fa ya bubbuge kai, sumar da kai. Duk maganin da zaka sha kafin ka warke, waye a wahala ne?
Kai ne, haka ne.
To ba talaka ba ne? An bubbuge talaka, an sumar da shi, yanzu ne zaka ce zaka yi yafa talaka ruwa? Ai tun farko ya kamata a inganta rayuwar talaka, saboda maganar da suke yi cewa sun kashe kuɗi, sun ci mulki ko whatsoever, shi talakan an ba su kuɗin? Wanda a yanzu fa duk talaucinka, idan kana da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, to abin da kake buƙata ka ci a maneji a gidanka a wuni ɗaya shine 8,000 ɗin nan. Da Allah, ta ina 8,000 za ta fara maka jari? Kuma za ka fita a yannan bala'in da ake ciki, a wannan masifar da aka ƙaƙaba wa mutane. Wallahi Najeriya ba talakan ƙasa ba ce. Wallahi bai kamata a ce talakan Najeriya ya shiga wannan akubar ba. Babban bala'in da muka samu kanmu, duk wanda ya zama shugaban ƙasa a cikin al'ummanmu, to sai ya gama ba ƙasa yake sabin ba, ba ku talaka yake sabin ba, a'a, tura yake wa sabin. Su ne Allahnsa, ya fi jin tsoronsu da tsoron Allah.
To baka ganin cewa akwai tsare-tsare yanzu haka da ita wannan ƙasa take kai na shi kansa shugaba Bola Tinubu, da kuma irin gudunmawa da musamman kake magana cewa a kusan bashi, ko kuma dangane da ɗoruwarsa akan mulki, duk da yake ya ce da kuɗin sai komai?
To ai na baka labari a baya. Ai mu ɗauki duk 'yan siyasar da muke da su wayanda da suka gamu da ibtila'i suka je kurkuku. Mu ɗauka Sanata Shehu Sani, ai ya ba da labari a wani bidiyo da aka tara su cewa me ya mafitar wannan abun. Ya ce da Bola Tinubu, ya ce kai ne shugaban zanga-zanga a Najeriya domin ka jagora. Ya ce kuma mu ɗinnan lokacin muna prison duk kai ka taimake mu, ka ɗauki nauyinmu. Ai shi Tinubu ya yi shekara wajen 20 da wani abu ne yana planning ɗin ya zama shugaban ƙasa. Duk abin da zai maka in ya taimake ka, idan ka zo ka ce ya za a yi, sai ce shi abin da yake so lokacin da ya fito takarar shugaban ƙasa ka taimaka.
A dafa masa.
Kaga ya riga ya siya mutane. Saboda haka yanzu ai amfani da ya da ruwan cikinsa ya ja na rijiya.
Rijiya.
Shi isa yake dukan ƙirji yake cewa wai shi ba wanda ya isa ya lankwasa shi, tunda da a kuɗinsa ya amfani ya hau kan mulkin Najeriya.
To ganin a daidai wannan makon jiragen shugaban ƙasa da aka riƙe a ƙasar France, wanda ƙasar China ta riƙe Ta kai ƙara, to yanzu dai an saki ƙwaya ɗaya.
France. Ta kai ƙara. Na'am.
Me ya ja irin wannan bayan shi a abubuwa ga shi jirgin shugaban ƙasa kamar abun zai zama kamar abun kunya a duniya?
A to shi ɗan Najeriya, shugaban Najeriya sun san wata aba kunya ne? Ai shugabannin Najeriya da muke da su a yanzu, ai da sun san wani abu da ake cewa kunya, ai da ba za su sauka akan mulki.
Yau jama'a masu kallo, kun kalli tattauna ta musamman da muke da Alhaji Habibu Mai Faci Kwana Hudu dangane da abin da ya shafi harkokin yau da kullum da kuma a kira ga shugabancin Najeriya domin a samu sauƙi a daidai wannan lokaci.
Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah.